Ita ce wacce zaka ji ana rawar da zaka ji ana ina rimka gijigimka rimka gijigimka rimka gijigimka rimka gijigimka, ka gane?
Eh.
To haka take.
To ai da ba
Ana jefa kafa ɗaya gaba ana dawa, ana jefa kafa ɗaya. Idan rawar ta yi zafi kuma maimakon kafa ɗaya ce take zuwa, sai zama na biyun ne suke tafiya
a lokaci ɗaya. Ita wannan rawa ya koya ta?
Wannan abu A'a, kawai ƙirƙira ce, tunda shi Ibro Allah ya bashi kwakwalwar da yakan ɗauki abu kamar Shata ne, zai ɗauki hikimomin mutane sai ya cuɗanya su, sai ya haɗa abu guda. Wannan abu ɗayan sai ya zama duk waɗancan mutanen nasu ne, amma sun kasa gane aka canza shi.
Wacce ba a ce Ibro ke maka take maka dariya?
Hanci.
Da yake cewa me?
Da hanci yake.
Me yake cewa?
Akwai abu biyu da Ibro ya min. Wannan abun ba zan taɓa manta shi ba. Na farko yana cewa da ni, "Daushe, dan Allah dan Annabi, idan da ana biyan kuɗin shakar iska, to kai kuɗin mutum huɗu za ka ke biya."
Dan ka ɗiba da yawa.
Saboda ina da manyan hanci. Kaga ɗaya? Na biyu, akwai wani fim da muka yi, sunan fim ɗin Ibro Ronaldo.
Eh, Ronaldo, eh.
Ibro Ronaldo. Muna ball da Jesse. To a lokacin ina yin gym. Ko yanzu ina yin gym saboda jikina, amma a lokacin ina yin gym da yawa tunda akwai ƙuruciya da wasu abubuwa. So jikina ya mummurɗe, ya yi irin wuya ya haɗe, ya yi kaza ɗin nan.
Ka haɗa taura.
Eh, ko ina. So da haka sai muka zo za muna wannan Ibro Ronaldo. To sai muka zo wani gu irin kamar yadda 'yan ball suke yin rehearsal ɗin nan a gidansu ko a wani waje daidan saboda ta maula ta zauna a kafarsu. To sai muke wasa da ni da Ibro, sai in jefa masa ball. Ka gane, in na jefa masa ball sai ya tare ta da Sai ya je sai da chest, eh.
Eh, chest.
So da haka jersey ɗin da na sa daga nan zuwa nan har ta yage saboda Saboda kwanji.
kwanji.
So da haka ina Ibro na da na jefa Ibro ball ya tare ta ta dawo, sai na cafe. Ina jefa ball sai ce tab, ce Daushe, na ce dawo, yace sunan wannan ƙirji naka? Na ce, ice wani sunan wani tsuntsu. Ya ce me? Ice wai shi duji.
Duji.
Wannan dujin, sai da muka kama dariyar da sai da muka fita daga hayyacinmu, sai da kamaraman ɗin ya saki kyamarar, muka ta dariya, aka ta dariya.
Aka dariya, aka more.
Eh.
Duji.
Sannan akwai duji.
To me yasa ba tsuntsu, me yasa ake ba ce Daushe duji ba?
Eh.
Sai aka Daushe, aka Daushe ta duji din.
Eh, to ai abin da yasa shi daushen shine abin da ɗan kallo kullum yake ambata. Yanzu ne da baibai aka ga daga baya ta zo. Kawai sunana Daushe, shi ma sunan na same shi a wancan tafiyar da muka yi. Mun je garin Misau. A lokacin duk cikinmu ba mai suna, sai dai irin sunaye kawai na gargajiya, irin Malam Mati, Tanko, Malam Barau, ka gane, irin su Malam Kalla, suwaye da sauransu.
Tanko,
To sai wanda yake jagorancin tafiya ya ce, kai yau ba wanda ya isa ya drama a nan gidan sai kowa ya sa wa kanshi suna. Sai kai ya kulle. Wani ya ce shi sunansa Baba Ɗan Yaraba. Aka ce to ai baba ai suna ne mai zaman kansa. Kawai suna da ya ce shi to sunansa Ɗan Yarabawa. To akwai wani shi Haruna Soko, akwai wani Tsilla-tsilla, ni kaɗai ya rage, kuma ni ne mafi ƙanƙanta shekaru. Sai aka ce to fa kai ake jira ka faɗi ka sa kanka suna. Ni ta tuna sunayen 'yan wasanni waɗanda na sani a wancan lokaci a gidajen wasannin gargajiya, irin su Manjagara, irin su Sungumi, irin su Kwando, irin su waye. To ina so na ɗauko sunan da babu mai sunan, saboda kar wata rana ya zo yi min gori ya ce ai sunansa na ɗauka. Na ta nazari, na ta nazari, kawai sai na ce ah, Daushen Goro. Sai na ce to Daushen Goro me ma'anarsa? Sau ba na so na bada suna ba ma'ana. Sai na ce a rubuta min Daushe. Daman duk wanda ya faɗa sai a je a rubuta allon gidan sinima ɗin, da wane baƙi daga Kano, da wane da wane da wane. Aka rubuta kaf, sai aka je sunana daga ƙarshe aka rubuta Daushe daga Kano. Saboda cikin 'yan wasannin akwai ɗan Gombe, akwai ɗan Bauchi, aka sa Daushe daga Kano. To ka san yadda Allah ya yi wa Kano wato wata irin
daraja,
irin soyayya da daraja. Duk wanda ya ce Daushe Kano, Daushe, sai aka yi ta shigowa gida ana ina Daushen nan daga Kano, ina Daushen nan Tunda ba san na fim ba.
Ka ta washe baki.
Kawai ci da ƙarfi ne muke ta ina ta washe baki ayan gane ni. So da haka sai ya ce to kai baya da ƙura. Sunanka Daushe, meye dalilin da ya sa ka ce a sa ma Daushe? Sai na shiru, na ce to dai Ko a mace in ka ji an ce daushe ce, to ta mori shekaru. Kuma za ka ji ta da daka da kan kalmomi a baki. Na ce sannan daushen goro komai ƙanƙantarsa zai gamsar da mutum 10 wallahi, ko mutum 5. Saɓanin ka samu sabon goro kwando guda, sai ka ga mutum 4 ba su gamsu da shi.
Ƙwarai kuwa.
Wani ya gutsura ya jefar ya ce kaza ya kama mara baki, wani ya ce mura yake sashi, haka sabon goro yake. Sai na tsaya na ga daushen goro ƙanƙani da zai gamsar da mutane masu yawa. Sai na ce a rubuta min daushe.
Shikenan.
To da wannan Allah ya sa daraktan kuma ya gamsu da hujjata. Ya ce to shikenan.
Yan shekara ka nawa na harka?
To ina ganin zan kai kusan na fara harkar irin buga-buga, bige-bige a kai na bi wa'annan su kuɓuce, na bi wa'annan na yi kaza, kusan tun 2000, ano 1998.
98 zuwa yau.
Zuwa yau.
To shi irin yadda kake kumbura hancin nan ko kallon kwasa shi daushe. Ko baka jin ciwo?
Ba na jin ciwo.
Ya kake masa?
Ai da murguɗa baki. Da buɗe da gware idona. Da Duk a cikin aiki ne.
Wata character ne.
Idan aikin ya kai aiki, to wallahi ni bana sanin sanda ƙofar hanci na yake ƙara faɗi, ido na ya zuru ya wane ne.
Ai, yanzu ma aikin muke. Yanzu ma shi wani aiki.
Eh, to ai yanzu ai kaga zance fira ake yi ai.
Fira ce.
Amma idan da wancan aikin muke Idan ya bayyana shikenan.
Da action ɗin ya bayyana.
Don Allah da komai zai samu.
Shi
Kuma ni a jikina ina ji in ba su samu ba, ina ji ba su samu ba.
An su ma zo ba.
Eh, wallahi tallahi.
In komai ya cika.
Wallahi in komai bai cika ba, idan biyar, idan misali muka ɗauka abu 10 ne suke sawa na zama haka, to idan 8 suka samu saura 2 ina ji. Idan 9 suka samu saura 1 a jikina nake ji.
In ya cika full.
Ko zan ji murya ta bata bani saitin yanda nake ɗane ta ba. Zan ji, dan zan ji murya ta makogwaro na kamar yana tuntuɓe. Yanzu misali kamar na ce maka, to ai ni na gaya ma. Ka gane? To ai ni na gaya ma. Sai kuma in ce, to ai ni na nuna ma. Sai kuma in ce, ai baka gane, ka san zancen nan. Kaga abu uku ne.
Mataki uku.
Sin ɗin da nake bin matata kuma nake mugun jin tsoronta.
Mijinta ce.
Eh, mijinta ce. Ina samun abin da nake so a wannan role.
Kana buƙatar samun.
Yanzu in ka ɗauka gidan Badamasi da nake yi, kaga role ne na ina tsoron Hadiza Gabon. Ina santa, ina tsoronta, kuma ina jefa mata damuwa da hawan jini, ita kuma Allah ya sa mata sona. Ba ta so ta yi min laifi, ba na so na yi mata laifi, amma duk da haka kusan zaka ga kusan sufa camama fim ne. Amma da camama ne zunzurutu, to sai na fi samun, don in zan yi comedy ita Hadiza ba za ta iya ba.
Ba ta ɗauki gurin ba.
Ba za ta iya, ai ba ta iya shi ba. Ai ba kowa ya iya comedy film ba. Duk yadda ka iya film, akwai wanda zaka ga zai maka film, zai ma film da comedian, zaka je yana cewa yaya ina dan kwatantawa, saboda ya san baya yiwa, ba zai iya ba. Kuma in zai kwana ba zai iya ba dan kallo dariya ba, ba zai ba. Sai dai ƙarshe zai ɗura ɗuran ashar, ya kutuntuma ashar dan ya kwaci kansa, kuma ba zai ba. Amma wanda yake comedy film zaka ga shi in yayi magana ɗaya biyu, sai in bai ba da dariya ma zai ji.
Me gaskiyar labarin cewa idan kuna comedy film sau tari fim ɗin ma yake yana shirya cewa ko ɗauka shirya cewa kun yi abin dariya kowa ma ya fashe dariya?
To ai daman aiki ne ake, kowa a cikin damuwa yake. Domin rai da jini dole za a gaji. To lokacin da aka fara gajiya, to nagartar aikin ta fara raguwa. Nishaɗin da masu aikin jaruman suke bayarwa ita ce take ƙara wa masu ɗaukar
dawo da ruhi.
Dawo da ruhi, mai da hankali kan ɗaukar aikin. To sai kaga wani lokaci zaka ga ana aikin, kamaraman ya yi dariya har da ƙwalla, ya dawo hayyacinsa, ya kai Allah ya kiyaye, kai waɗannan dai Allah ya kyauta, ya ci gaba da aiki.
Allah ya biya.
Eh, so akwai kuma role da na sani, akwai su fina-finan da muka yi su da yawa da suka sa Ibro kuka. Su ma wannan ina tuna su. Da lokacin Ƙulu ya rasu bai fi wata ɗaya biyu da rasuwa ba. So da haka abubuwan da suke yi kusan Ƙulu ne abokin karawarsa.
A gidan.
Eh, idan muka zo muna yi, wani lokaci muna yi ni da shi, sai ya ce Allah har ka tuna min ɗan uwa sarkin magana. Zai yi iya bakin ƙoƙarinsa don ya control ɗin kansa kada kukan ya zo, amma sai kukan ya zo. Sai ka ji Umar Jalo ya ce kawai a tashi. Sai a tashi a Sai a tashi.
Wasa ya ruguje.
Wani lokaci sai Ibro ya wuni ma. An sha fara da safe aikin ya kiwa, sai an kai ƙarfe 5
To shi dama abin nishaɗi ne. To rai ya ɓaci.
Ƙwarai kuwa, kaga ba zai ba.
Nishaɗi ba zai zo ba.
Ƙwarai kuwa. To haka dai aka yi ta fama.
An ma fa rashi.
Fama. A Ai ba a Tun da nake a duniya babu mahalukin da na haddace lambarsa a kaina sai Ibro, saboda tsabar yawan kiransa.
An ma rashi. Daushe an ma rashi. Shi kadai.
Wallahi ban taɓa haddace lamban waya a kaina ba. Lamban mahaifina da ta mahaifiyata, matata duka. Daman ni ba ni da irin wannan Sa ido in haddace namba.
sa idan waya.
Kawai ina da namba ka ina da ita. Amma wallahi Ibro saboda tsabar kiransa sai da na haddace, saboda bana minti 30, 20, awa ɗaya sai na buga. Alhaji barka da yamma, ka fito ne, kana gida ne, kana ɗan lasan ne, zaka fito, to Allah ya fito da kai lafiya.
Haka aka zauna.
Kawai saboda kawai ni ya so ni. 080 366 24428.
Lambun margayi.
Lambar shi. Yanzu tana wajen ƙanin shi Abba. Wallahi. Na haddace ta kamar me tun sai da ta kai ta kawo idan muka je cikin manyan mutane, in babban mutum ya ce Alhaji Ibro lambar ka, kawai ni zan bayar. Da kuma yanda yake so na. Ina proudin Ibro har ya mutu baya faɗa sunana na drama. Baya cewa Daushe, baya cewa akwai nickname ɗina na farko da na taho da shi daga makaranta, Shayi. Ana ce min tea without sugar, nickname ne. To da yana ce min Shayi, ya da yana ce min Daushe, amma daga baya saboda yanda yake so na da kuma yanda yake ɗauka ta da kima, sai da ya koma kawai Rabi'u yake ce. Ina alfahari da wannan. Tafiyar mu ta ƙarshe mun je Zuru, saboda so mu 11 muka je, amma Ibro ya kira mai hotel ya ce a ba wa Daushe ɗaki kusa da ɗakina.